Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To, har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Sultan ya ce da Momi, sai da safe. Murmushi ya yi tare da rako Mom har part nata, sannan ya koma nashi cike da tunani. To, a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Shiryawa Sultan yake cikin wata suit apple green color da black inner tie ɗinsa the same color da suit ɗin. Links ya sa green diamond stone ke da su. Suit ɗin ta kama jikin shi kamar dan shi aka yi kayan. Ya yi kyau sosai. Wani silver agogo ya saka da wasu takalma masu kyau black. Masha Allahu, ya yi kyau sosai kamar ya ɗauke numfashin mutane. Ya ɓata fuskar nan. Ya riga ya yi kyau sosai. Feshe jikinsa ya da turaren Alharamin tare da ƙara gyara gashin kanshi. Kallon Sumbul ya yi tare da cewa, ka ɗauko min jakata, ka kai min wajen da ake ajiye motoci, ka ba Alex. To, Sumbul ya ce tare da ficewa a hankali, yake tafiya kamar mai tausayin ƙasa. A haka har ya ƙaraso part ɗin Ammi, saboda tunaninta ya kwana a ran shi, yana shiga ya ci karo da jakadiya, murmushi ta saki tare da cewa, ranka ya daɗe, ka tashi lafiya? Murmushi Sultan ya saki tare da cewa, lafiya lau Dara. Daga kira ya yi tare da riƙe ƙugun shi ya ce, Dara, ina matar ne? Tana ɗaki, ka san jikin nata ya motsa. To, Sultan ya ce tare da wucewa bedroom ɗin Ammi cike da shagwaɓa. A hankali ya murɗa handle ɗin ƙofar, zaune ya hango ta saman gado, gefe kuma Nihal ce zaune, hannunta ɗauke da plate ɗin abinci tana ba wa Ammi pepper soup ɗin nama rago. Sanye take da pink mai hannun vest da mini skirt black, gashin kanta ya sha gyara. Ta yi packing nashi da black ribbon. Daga ƙasa ya nannaɗe kamar taliya, duk da ba wata kwalliya fuskar ta yi ba, amma ta yi kyau sosai. Kallon ɗaya Sultan ya mata ya kau da kai tare da gyaran murya. Gaba ɗayansu juyowa suka yi, a tare suka zuba mishi idanuwa. Wani irin kyau Nihal ta ga Sultan ya ƙara mata, har ya fi lokacin da ta fara ganin sa. A zuciyarta ta ce, ya Allah, wannan mutumin akwai kyau, masha Allah. Amma daga ganin shi ba lallai ya yi kirki ba. Ko fitsara da ya yi ma Ammi jiya ta nuna halin shi. Shagwaɓa fuska Sultan ya zauna ya zama abin tausayi. Nihal na ganin haka ta ajiye plate ɗin hannunta saman bedside drawer tare da miƙewa za ta fice. Riƙe hannunta Ammi ta yi, murmushi Nihal ta saki tare da yi ma Ammi kiss a goshi ta ce, bari na baku guri ku yi magana. Murmushi Ammi ta saki tare da sakin hannun Nihal. A hankali ta taso, har lokacin Sultan na bakin ƙofa yana bin Nihal da kallo. Sai ta zo dab da shi sannan ya kauce tare da aika mata harara. Kau da kai Nihal ta yi don ba za ta juri kallon tsanar da Sultan ke mata ba. Tausayin kanta ne ya kama ta. Anya ko za ta iya ɗaukar irin cin kashin da ta sha a hannun su Gogo kuwa? Lokaci yayi da ya kamata ta kwantar wa kanta ‘yanci. Limshe idanuwa Nihal ta yi tare da zama saman kujerar falon tana tufka tana warwarewa. Ƙarasowa Sultan ya yi bakin bed ɗin ya zauna yana murmushi. A hankali ya kama hannun Ammi ya yi kissing nashi tare da cewa, I'm sorry Ammi, na san ban kyauta ba abin da na yi miki jiya Ammi. Kama kunnuwan shi ya yi biyu tare da cewa, ki yafe min Ammi. Ya yi da zancen cikin sarauniyar murya. Sauke hannuwan shi Ammi ta yi tare da cewa, ni ya kamata na baka haƙuri, na haɗa ka da abin da baka so, kuma gaskiya ka faɗa. A matsayinka ya kamata a ce kana da wani tushen wanda zaka aura ta fito. Ni ya kamata na nemi yafiyarka Sultan. Ɗaura ɗan yatsan shi Sultan ya yi saman lips ɗin Ammi yana girgiza mata kai. Ki daina faɗin haka Ammi. In dai zaɓin ki ne, na amsa hannu bibbiyu. Zan nuna wa duniya cewa Ammi ta isa da Sultan ba mai martaba kaɗai ba. Zan nuna wa zaɓin ki son. Ya ida zancen yana clean smiling ɗin shi har dimple ɗin shi yana momawa. Murmushi Ammi ta saki tana cewa, da har zan je in janye maganar. Ware idanuwa Sultan yayi tare da cewa, so kike na shiga wani hali? Ban ƙara wa zaɓin naki kallo ba sai yanzu. Ya ida zancen yana kashewa Ammi ido. Dariya Ammi ta saki tare da jan cheek ɗin Sultan ta ce, kai ko? Wani irin daɗi Sultan ya ji ganin ya sa Ammi cikin farin ciki. Bin Ammi da idanuwa Sultan yake yana murmushin yaƙi. Kenan idan har yana so Ammi ta kasance cikin farin ciki ya zame dole ya auri Nihal. Wani baƙin ciki ne ya tokare mishi wuya. Janyo plate ɗin da ke Saman bedside drawer ya tare da ci gaba da bawa Ammi tana ci tana yana bata labari har ta cinye. Sannan ya kissing goshinta tare da ficewa. A falo ya ci karo da Nihal tana kallo, tana ganin Sultan ta miƙe da sauri za ta shige ɗaki. Fisgo ta Sultan ya yi har kanta ya daki faffaɗan ƙirjin shi, gashin kanta ya bugi fuskar shi har yana ƙoƙarin shige mishi baki. Matsar da gashin Sultan ya yi, ga wani ƙamshi ta da ya mamaye mishi hanci lokaci ɗaya. Ture ta Sultan ya yi daga ƙirjin shi. Tafiya Nihal ta yi taga-taga za ta faɗi, Sultan ya ƙara matsa lallausan hannunta kamar auduga. Wata ‘yar ƙara Nihal ta saki tare da rintsa idanuwanta. Kafe ta Sultan ya yi da idanuwa yana kallon ta, bai ma san yana yi ba, saboda baya iya dakatar da kanshi da kallon ta. Jin shiru ya sa Nihal ware manyan idanuwan tare da sauke su kan kyakkyawar fuskar Sultan. Tura ta Sultan ya yi da ƙarfi tare da gyara sweat ɗin shi. Faɗawa saman kujera Nihal ta yi, idanuwan tab da ƙwalla, tana sauke ajiyar zuciya. Juya mata baya Sultan ya tare da zubawa hannuwan shi cikin aljihu ya ce cikin honey voice ɗin shi, "Ina mai baki shawara tun wuri ki ce wa Ammi ba kya so na. Ba ki yarda da wannan auren ba, ko kuma ki faɗa min nawa aka biya ki kika shigo rayuwar Sultan tun daga ₦1 zuwa biliyan, ki faɗa min, ni kuma na miki alƙawari zan baki. Kwata-kwata baki dace da Sultan ba. Ya kamata ki san da haka. Ga cek nan zan baki na miliyan 10. Idan bai miki ba ki faɗa min na ƙara miki. Na baki nan da yamma, ina so ki haɗa ina ki ina ki, ki san inda dare ya miki." Sannan Sultan ya watsa mata cek ɗin kuɗin ya fice. Kuka Nihal ta saki tare da yaga cek ɗin da Sultan ya bata, ta shige ɗaki da gudu. Jikin jakadiya ta faɗa da ke jera mata kaya a durowa. Juyowa da ita Dara ta yi suna facing juna, a hankali ta zauna da Nihal saman gado. Jin kukan Nihal take har cikin zuciyarta. A hankali Nihal ta ɗaura kanta saman kafaɗar Dara tana ci gaba da kuka. Ita kanta Nihal bata san me yasa take jin Dara kamar Umma ba. Shafa bayan ta Dara take a hankali tana sauke ajiyar zuciya tana jan majina kamar mai mura. Dara ta ce, "Ki ƙara haƙuri da Sultan, kin ji? Na san ba mai ɓata miki rai a wannan lokacin sai Sultan, tunda shi kaɗai ya shigo part ɗin nan. Duk wannan abin da Sultan ke miki na ɗan lokaci ne Nihal. Jikina na bani auren nan alheri ne, kuma ki duba ki gani Sultan bai da wata makusa, yana da halaye masu kyau. Kowace uwa ta gari za ta so a ce ‘yarta Sultan za ta aura, shi yasa na fi kowa yi miki sha'awar na kin zama matar Sultan. Ina nan da ke, wata rana sai kin bani labarin kulawar da Sultan zai baki. Na san cewa yanzu ba lallai ki fahimci abin da nake faɗa miki ba, amma nan gaba za ki gane. Kawai saurara." Dara Nihal take da dan zuciyarta ta fara raya mata ta gudu kamar yadda Sultan ɗin ya buƙata. Amma ta gudu ina za ta? Shine tunanin da take. Limshe idanuwa ta yi ta ci gaba da tunani, shin ta gudu ta kyautata wa Ammi kuwa? Murmushi Dara ta yi tare da shafa kan Nihal ta ce, "Nihal, kar ki tunani mara kyau saboda abin da Sultan ya miki. Kin ji Sultana? Kada ki yi ƙoƙarin barin gidan nan ko dan ni, saboda ina jin wani abu game da ke. Nihal, wanda har yau na kasa gane menene dalilin haka. Na rasa me ya samu ƙwaƙwalwata ba ta tuna baya." Hawayen da ke maƙale a idanuwan Dara ta goge tare da saurin tashi ta bar ɗakin. Nihal ko binta ta yi da idanuwa tare da cewa, "Ya aka yi ta gane tunanin da nake yi kenan?" Gyara zama Nihal ta yi tare da ware idanuwanta. Ta yaya ne ya faɗo mata a rai? Allah sarki. Yaya ne ya faɗo mata a rai? Allah sarki, shi kaɗai ne ke gwada mata soyayya a duniya bayan Umma da Abba, sai Yaya da Ammi da Dara wayanda suka shigo rayuwarta yanzu. Wai yaushe ne za ta samu sauyin rayuwa ne? Limshe idanuwa Nihal ta yi tare da kwanciya ta watsar da tunanin da ke damunta. Sultan ne zaune cikin ofis ya lumshe idanuwan shi yana juya kujera a hankali. A zuciyarsa kuwa fata yake kafin ya koma gida Nihal ta tafi. Dan shi kwata-kwata by now baya tunanin zai wani taɓa santa ko kuma ya tunanin soyayya a rayuwar shi. Knocking ƙofar aka yi ne yasa Sultan cewa "Come in" cikin compound ɗinsa. Har a lokacin idanuwan shi a lumshe suke. Ammar ne ya shigo hannun shi ɗauke da fayil. Kallon Sultan yayi wadda har lokacin idanuwan shi a lumshe suke. Zama Ammar yayi tare da gyaran murya ya ce, "Sultan," cikin sanyin muryar shi ya ci gaba da cewa, "Haba Sultan, mun riga mun yi maganar nan da kai jiya. Bai kamata yau na ganka cikin damuwa ba. Ya kamata ka rage haka. Tunani mai yawa ba shi da kyau. Na san Ammi ba za ta zaɓa maka zaɓi mara kyau ba. Jikina na bani cewa zaɓin nan alheri ne. Ya kamata ka daina mai da hannun agogo baya. Abin da ya wuce ya wuce Sultan, na san kana jin tsoro kar a kuma yin na Asiya. To bana tunanin wannan ma haka take. Please ka daina hakan mana." A hankali Sultan ya ware lumshashin idanuwansa ya zuba wa Ammar su kamar TV yana kallon sa ya ce, "Ni fa kwata-kwata yarinyar nan bana son ta.
Ban san me ya rufe wa Ammi ido ba, ko ra'ayina ba ta tambaya ba kan yarinyar nan, ina tunanin ko 17 years ba ta kai ba. Ka yi haƙuri Sultan, kowa na duniyar nan haƙuri yake, ni kaina haƙuri nake, dan ji nake kamar duniyar ta min nauyi. Galala Sultan ke kallon shi ya ce, dama kana da wata damuwa ne ka kasa faɗa min? Ya za na faɗa maka bayan ga taka damuwa? Please ka daina tunani. Yanzu dai ka tashi mu je mu ci abinci. Na fara jin yunwa. Bana ci na ƙoshi saboda bani da matsayi a wajenka har abu na damun ka kasa faɗa min. Yi haƙuri Sultan, ban san taya maka hankali ne kuma na yi promise da mun gama cin abinci zan faɗa ma. Harara Sultan ya watsa wa Ammar tare da cewa sarkin ci. A tare suka fice da Sultan ɗin yana kumbure-kumbure kamar ka ce kula ya ce cas. Gimbiya, ni fa kishin kishin nake ji Sultan zai yi aure. Dafa ƙirji ta Gimbiya Zariya ta tare da cewa au me? Anya kunnenki daidai ya jiye miki ƙwaya kumbo? Wallahi Gimbiya, ji da kunne na sai dai ban tabbatar ba, kamar ma ba san auren yake ba. Ammi ce ta leƙa masa wata ya aura. Kin ga wannan jaraba tsohuwar, ni ina ƙoƙarin kawar da shi, ita kuma tana ƙoƙarin yi masa aure, ya tara zuri'a kenan. Bari na je fat ɗin Amin na gani da idanuwa na. Alkyabba kawai Gimbiya Jalila ta zura tare da wucewa fat ɗin Umman Sultan don ta san wajen ta kaɗai na ta ji yadda zancen yake. Ɗauke da sallama a bakin da ta shigo, Gimbiya Nadiya na zaune saman kujera ana mata tausa. Murmushi mam ta saki ganin Gimbiya Jalila tare da yi mata nuni da mazauni. Tsayawa Gimbiya Jalila ta yi har sai da Yakumbo ta kakkaɓe mata wajen zama sannan ta zauna. Girgiza kai momi ta yi tana mamakin rashin yadda na Jalila. Maganar Gimbiya Jalila ce ta katse mata tunani da cewa haba Umman Sultan, ban taɓa tunanin haka ba. Karkato da hankalinta mam ta yi kan Gimbiya Jalila tare da yi ma bayan ɗakin alamar su fita. Yakumbo ko ji ta yi kamar ta ƙifta mom mari don ta so a yi komai a gaban idanuwanta. Gimbiya Jalila ta ci gaba da cewa ashe dama irin zaman da muke da kenan da ke. A ce abin arziki ya samu Sultan sai dai na ji labari a wajen bayina. A ce mai jiran gado zai yi aure ban da labari, ko da yake ai ni ban kai matsayin uwa a gare shi ba. Gimbiya Jalila ta ida zancen tana watsar ƙwalla. Duk wansu ta ji ba daɗi kuma hakan ba laifinta ba ne ba, laifin Ammi ne. Ta yi tunanin tun ranar da aka kawo mata ne har ranar an kai ta wajen Momi. Mom ce ta ce, ki yi haƙuri Gimbiya. Na yi tunanin an kai miki ita tunda ni ma Ammi ce ta aiko min da ita saboda zaɓin Ammi ce. Kuma yarinyar mai hankali ce, sai dai mu ce Allah ya tabbatar da alkhairi dan Sultan ya yi sa'a. Wata uwar harara Gimbiya Jalila ta maka wa mom bata lura ba sannan ta miƙe tana cewa bari na je na ga surukar tawa. Tana magana tana washe haƙwaran munafurci. Mom ta ce da kin yi zaman ki sai ya sa a kira miki ita. Ba komai, bari na ƙarasa ɗin. Sannan Gimbiya Jalila ta fita tana mamakin maganar da mom ta yi tare da jan ɗan siririn tsaki. Fat ɗin Ammi ta wuce ɗauke da sallama. Ammi da ke cin abinci ita da Basmala suka amsa har ƙasa ta duƙa ta gaishe da Ammi ta amsa ran nan sake. Sannan Gimbiya Jalila ta ce na zo ganin surukar tawa da kaina dai. Murmushi Ammi ta saki tana cewa na yi laifi a min haƙuri. Da jiya zan turo ta sai ban ji daɗi ba shi yasa bata zo ba. Allah sarki Ammi, mu ma haka jiya muka ji da ƙyar na samu na rantsa saboda tunanin halin da kike ciki. Ni ina Allah sarki, ni ina nan ina bacci. Ku na hana ku? La ba komai Ammi. Ki shiga ɗaki daga ciki nan ne bedroom ɗin Nihal ɗin. Harara Gimbiya Jalila ta sakarwa Ammi a fakaice ji take kamar ta shaƙe ta kowa ma ya huta. Tiris Gimbiya Jalila ta tsaya tana bin Nihal da kallo wadda yanzu ta fito daga wanka tana sanye da bathrobe gashin kanta. Ya wani nannaɗe ya kwanta gadon bayanta, santala-santalan ƙafafuwanta sun bayyana. Fuskar ta Gimbiya Jalila ta ƙarewa kallo tare da haɗe wani yawo mai ɗaci. Tabɗi jam, gaskiya wannan bata dace da Sultan ba ko da alama. Wannan yarinyar ai da Ashak ta dace. Da mugun abu sai aka zaɓa wa Sultan wannan zuƙeƙiyar yarinyar wanda a shekaru ya tsare mata nesa ba kusa ba. Lokacin da za ta ƙara girma Allah kaɗai ya san kin da za ta ƙara zubawa. Shi yasa Nadiya ta ishe da kumfar baki da ƙyar ta iya tattaro nutsuwarta saboda baƙin cikin da ke cinta. Nihal da Jakadiya ne suka duka har ƙasa suka gaishe da Gimbiya. Harara ta maka wa Jakadiya ta ce, ina son yin magana da surukata, sai a ba mu wuri ko? Jiki a saɓule Jakadiya ta fita. Murmushi Gimbiya Jalila ta saki tare da riƙe hannuwan Nihal ta zauna da ita saman kujera, tana murmushin munafurci.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.